Na ɗaya, dan Allah malam, daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Da kike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don Annabi ko albarkan Annabi, saboda shi Annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Akwai sako da nake son aika ta zuwa ga Sarki Zaki MKK, wanda yake da shafi mai suna Rasulun Amin, amma dai sunan shafin Sarki Zaki, wanda na san shahararren shafi ne wanda yake social media, wanda kusan zan iya cewa kusan ba daidai ku ne wanda ba san wannan shafi ba. Zan aika masa da wannan saƙon ne bisa wasu dalilai, duk da ina da hanyar da zan iya samun sa privately in mishi magana, tunda ban da shamaki da mishi magana, amma akwai hikimar da yasa nake so in aika saƙon in public. So a Sarki Zaki ina ɗaya daga cikin masu kyautata masa zato bisa abubuwa da kuma yi masa uzuri kan wasu mas'aloli da suke tasowa, tun daga kan rikicinsu da su Malam Alkanawi da sauran abubuwa makamantan wannan, wanda nema na taɓa, ko in ce a baya na sha yin karatuttuka a shafin, wanda yanzu wasu uzurori da dalili masu ƙarfi da suka sanya duk muka janye daga wannan shafi. So a wannan karatu na Sheikh Haifan ne, wanda yanzu ɗazu ne nake ganin an posting nashi a shafin. To ina so amfani da wannan dama domin in ja hankalin shi Sarki Zaki bisa yadda wasu suke kyautata masa zato. A bai kamata a ce hakan yana faruwa ba. In kuma hakan bai daina faruwa ba, ko kuma ce ba su ɗaya ba su biyu hakan na faruwa, kuma ba ma ganin ana samun canji, to wannan yake nuna cewa akwai goyon baya tattare da shi game da wasu abubuwan da ake yi. Wannan kadiya ta Malam Haifan, idan ban manta ba, a baya an taso da wannan kadiya. Sarki Zaki ya san da wannan, mabiyansa sun san da wannan, mabiya shafin sun san da wannan. Allah ya sa Malam Haifan yana raye, ba mutuwa ya ba. Malam Asadus Sunnah ya ɗau ya kira bawan Allah nan, ya ce, "Malam, ga karatunka ana yawo da shi, ana cewa kana cewa Annabi bai da albarka. Shin me kake nufi da wannan magana da kake cewa Annabi bai da albarka?" Wannan karatu yana nan, na so a ce na ɗauko sautin na danna, amma na san abu ne wanda kowa ya sani, ba a buƙatan sai na ɗauko jawabin da shi Asadus Sunnah a yayi da shi Haifan na sa kunji. Amma saboda saƙon nake so in aika cikin hikima da kuma ganin cewa ya kamata a gyara. Aka kira Malam Haifan, aka ce mishi, "Wannan karatu na yawo, me kake nufi, tunda Allah ya sa malam na raye bai rasu ba? Bare a ce tawili ne muke ƙoƙarin kare shi malam, ai ga magana yadda take," kamar yadda suke yi masu Malam Albani da su Malam Jafar. Malam Haifan cikin ikon Allah ya yi jawabi, ya ce ba yana nufin cewa Annabi ba shi da albarka ba ne. Wannan karatun a ji a bincika shi, yana nan a YouTube. Ko da za ka sa misali a YouTube wayar Asadus Sunnah da Sheikh Haifan, maybe za ka iya ganin wannan karatun a YouTube. Za ka je wayar da suka yi, aka zo aka yi posting a nan shafin Asadus Sunnah, muka yaya tashi duniya ta ji cewa ga abin da yake nufi. Mutumin da kake zargin shi da cewa ya yi magana wanda yake da harshen damo, sai tana iya ɗaukan mai kyau, tana iya ɗaukan mara kyau, sai aka ce ya zo yi jawabi, sai ya zo yi jawabin da za ta ɗauki mai kyau. To me ya kamata ka yi in kai mumuni ne? Shikenan sai ka amsa ka yadda, tunda Annabi ya ba mu ka'ida cikin hadisi na cewa zannu lil mu'minina khaira, ku yi zaton alheri ga mumunai. To a wannan babi sai aka ci gaba da tada kura, amma dai talafa, saboda wannan jawabi ta lafar da duk wani abin da za a taso da shi na cewa makiya Annabi ne Wahabiya, ko da ake cewa Wahabiya Ahlus Sunna. To tunda an riga an samu jawabi daga bakin mai ita, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai waƙa da bakin mai ita tafi daɗi. To me zai sa yanzu kuma a tado da wannan karatun a sake sa a shafin? Neman rigima? Idan fa har ba mu kawo abin da zai haɗa kan al'umman Annabi ba, to bai kamata mu kawo abin da zai riƙa raba kan al'umman manzo Allah ba sallallahu alaihi. Har kullum kuma abin da kuke Zargin mu da shi ko da yaushe shine mu ne masu raba kan mutane. To amma a zahirin gaskiya, su waye ke tsokana da ɗauko abubuwa suna haifar da rikici da kuma tashin hankali da gaba? Sarki Zaki, yanzu baka sani ba, pejin ka yana daga cikin pejin da aka fi tsananta wato ainihin zato, mummunan zato kan cewa shaidin ka baya haɗa kan musulmi, sai dai ya dinga raba kan musulmi. Pejin ka yanzu abin da ake mishi wato ainihin lakabi da shi, pejin ka ya zama matattara na cin mutuncin mutane, ba matattara na koyar da mutane ilimi ba. Domin duk wanda yake so ya ci mutuncin mutane la'ada waje pejin ka yake yawa. So da haka kaga mu yi ƙoƙari mu bar abin da zai zamanto in mun mutu ya zama gurbi ne na alheri, za a faɗi cewa mun yada alheri. Kar mu ba abin da za a zo bayan mun mutu ana cewa sharri muka yada, raba kan musulmi muka yada, tashin hankali muka yada. Saboda haka a wannan mataki nake jan hankali Sarki Zaki, in ma bai san an yi posting ɗin wannan abin ba, to ya riƙa bibiya. In ba shi yayi ba, to ya kamata ya san cewa an yi posting ɗin wannan abin, da abin da bai dace ba ya goge shi. Kar ya ka nemi yaddan mutane. Idan wani ma kana jin tsoron sa ne, ka nemi yaddan Allah. Wanda kake jin tsoron sa, kuke jin haiban sa, da ya posting ɗin bidiyo, tunda kana da admin da yawa, bai da wuta, bai da aljanna. Kuma a shafin ka ne, kuma duk wanda ya ga wannan zai ce da sunan ka ne. To saboda haka wannan magana an warware ta. Kadiyar na abin da ya shafi shi, mu je kan kadiyar shi haifan ɗin da yake cewa annabi bai da albarka a hannunsa, albarka na hannun mai shi shine Allah. Ba fa yana nufin cewa annabi bai da albarka ba ne a karan kansa, wannan jawabi ya gabata. Saboda Annabi Isa ma yana da albarka, bare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me Allah ya faɗa cikin suratul Maryam? Allah ya ce da ya ce qala inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati, sai ce ma dumtu hayya, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Duk idan mun duba wannan jawabi ne kamar da Annabi Isa. Annabi Isa ma yana da albarka, bare Annabi Muhammadu. Amma abin da haifin yake nufi, kamar yadda jawabi ya gabata, ba yana nufin cewa annabi bai da albarka ba ne a karan shi kanshi. Annabi baya bayar da ita, Allah shi ke bayar da albarka. Kamar yadda misalin da zan baka ka gane shine, arziki ta nawaye? Na Allah ne. Dan adam bai bayar da arziki, sai dai an adam ya zama sababi nawa na samun arziki. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗaukar rahama ya albarka ya bayar, sai dai annabi ya zama sanadin samun albarkanka. Shine abin da yake nufi, shine abin da ake nufi, wanda kuma ko a doron shari'a babu inda zaka kaka ce wannan ya sa ma ya sa ma shari'a, ya sa ma sunna, babu inda zaka, sai dai ka ɗauko molanka, sai dai ka ɗauko molanka ka zo kana ta birgi a matsayinka na jahili wanda kake jagorantar jahilai irinka. Amma dai in a duniyan ilimi ne, ga dukkan wanda ya san karatu ya san cewa wannan abin bai da alaka da taɓa tauhidi ko taɓa shaksiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wato ainihin mutunci alfarma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka anan kaga idan ka zo akan abin da ya shafi roƙo ne, addu'a ne, nan kuma sai ga akwai saɓani kan abin da ya shafi yin addu'a dan albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da shi haifan ne ya koye saboda kore, saboda a tsarkake tauhidi da nufan Allah kadai da buƙata, tunda an ce Allahu Samad, Allah shi kadai ake nufi da Allah shi ake nufi da buƙata. So anan idan muka duba, akwai hadisi da ake kafa hujja cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya roki, suna roƙar ruwa, suna roƙar ruwa da albarkan Annabi ko da alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abbas. Da Annabi ya rasu, kaga a raye a wannan lokaci da Annabi ya rasu, wannan hadisin suna kafa hujja da shi su wa'inda suke cewa ana iya amfani da jahi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a roƙi Allah. To a wannan hadisi aka ce bayan rasuwar manzo Allah, sai Sayyidina Umar ba su ci gaba da neman Allah ya musu ruwa da albarkan ko da alfarman Annabi ba, sai suka ci gaba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, idan suka ci gaba zai zama kaman bautan wannan Allah ne. Sai su koma suna yi da Abbas, hadisin nana. Sai su koma suna yi da Abbas saboda shi yana raye. Misali akan wannan bayanin. To idan muka duba, da wanda ya je duba doran hadisin da jawabai na malamai, zai ga jawabin da malamai suka game da wannan. Malamai suka ce idan ana so a roki Allah, Allah ya ba da ƙa'idoji da za a roƙe shi da shi, wanda duka sun tabbata daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi annabin ya tabbatar da haka. Na farko, ana roƙon Allah da sunayensa. Na biyu, ana tawassuli da ayyuka kyawa. Wancan hadisin na kogo, mutane uku da suka shiga kogo, ya ba da hujja game da wannan.
Ka yi tawassuli da ayyukan kyawawa, ka yi tawassuli da sunayen Allah. Tunda Allah subhanahu wataala yake qul Allah aw Rahman walillahi al-asma al-husna fad'uhu biha. Ina ga kamar yadda aya haka take. To kaga anan an bada dama a roki Allah da sunayensa, ai kamun kafa da sunayen Allah a roke sa, ai kamun kafa da ayyuka na alheri a roƙe sa. To sai aka ce wancan shi kuma ba a samu hujja na yin hakan ba. To so ake a addini da ka misali. To saboda haka wannan wanda yake magana aka ɗauko ana sawa, ya kamata shawara da muke bayar su tsaya su yi karatu, su daina biye ma jahilcin jahilai da sunan malamai, suna ɗora su akan abin da ba daidai ba. Saboda haka wannan shine. To a wannan babi ina jan hankalin shi Sarki Zaki, dan Allah irin wannan abubuwa, tunda har an riga an yi jawabi akai, wanda aka zarge shi cewa ya ce annabi bai da albarka, ya fito ya ce ba haka yake nufi ba. To kuma dole sai an zo an ce haka kake nufi? A ina ka taɓa yin haka a duniyance, a duniyar ilimi ko a rayuwa? Wane ne aka ce ya zagi wane, sai aka zaka ce to ba bara a ji ta bakin shin ka zagi wane, sai aka zaka tabbatar ce shi wallahi bai zagi wane ba. Sai kawo kuma dalilin da ya tabbatar da bai zagi ba, sai ka zo ka ce a dole ka yi zagin. Ya kamata mu riƙa ma juna adalci. To wannan shine jawabin dama da nake so in yi. Allah ta'ala ya shirye da mu. Idan wannan magana da na yi ya bata ma kowa rai, dan Allah a yi haƙuri. Ba wani ina nufin kowa da sharri ba ne ko ina nufin bata ma wasu rai, na yi ne saboda sigar adalci. Shi Sarki Zaki muna tare da shi, muna masa kyakkyawan zato kuma muna yi masa adalci gwargwadon abin da za mu yi. Amma wannan na fito da shi fili ne saboda fito bayanan a fili ya fi ma'ana, yawwa, ya fi bada mahimmancin da ilimi ne, abu ne wanda ya shafi amana. Tun da fili aka fito da abin, domin ma dole mu fito da abin fili mu kare. To wannan shine. Yanzu ka jawo an je an yi posting ana ta zagin wannan malamin. Mutanen da na bi comment nasu wanda suka zage shi, tsinuwa, cin mutunci, waye, duk gashi nan a comment. Kuma wanda yake da alhakin ɗaukan wannan laifin, wanda ya posting nan da kuma wanda ya bari. Allah ta'ala ka shirye da mu, Allah ya mana tawfiki, Allah ya kare mu, ya kare mutuncin mu. Allah ta'ala ya shirye da wanda zai shirya, da yake neman shiriya. Allah ta'ala ya.